Uku wanda shi ma muhimmi ne ga waɗanda suke aikin a wato lafiya, sawa'un likitoci ne ko kuma ma'aikata jinya, shine haƙuri. Haƙuri da juriya tare da waɗanda suke zuwa wajensu neman magani ko kuma waɗanda suke kwance a gabansu don su yi musu magani. Babu shakka haƙuri abu ne wanda yake mai girman gaske, shi yasa Allah subhanahu wataala ya ambace shi a Alƙur'ani wurare daban-daban. Masu ƙididdiga sun ce an ambaci haƙuri a cikin Alƙur'ani ya fi sau 90 aka ambaci haƙuri. Allah subhanahu wataala ya gwama haƙuri da sallah, duk girman sallah. Allah ce wasa'idu bis sabri was salah wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in. Ku nemi taimako ta hanyar haƙuri da sallah. Kaga Ubangiji subhanahu wataala ya haɗa haƙuri da sallah saboda muhimmancin su. Allah subhanahu wataala ya nuna cewa hatta shugabanci a addini ba a samun shi sai tare da haƙuri. Mutum baya zama shugaba, baya zama imam a tafiya ta masu tsoron Allah, ta masu addini, sai in ya sifantu da sifar haƙuri. Allah subhanahu wataala ya ce waja'alna minhum a'immatan yahduna bil haqq, yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun. Haka muka sanya su shugabanni, muka sanya wasu daga cikin su shugabanni waɗanda suke shiryuwa da umarninmu, lamma sabaru, yayin da suka yi haƙuri, wa kanu bi ayatina yuqinun, kuma suka zanto masu yaƙini da ayoyinmu. Saboda haka ne ake cewa bis sabri wal yaqin tunalu al imamatu fi din. Da haƙuri ne da yaƙini ake samun shugabanci a addini. Allah subhanahu wataala ya umarci mu'minai su zanto masu wasiya da junansu da haƙuri, wa tawasaw bis sabr wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Suka yi wa juna wasiya da gaskiya, suka yi wa junansu wasiya kuma da haƙuri. Allah ya nuna cewa yana tare da masu haƙuri da taimakonsa da kulawarsa. Allah ce inna Allaha ma'as sabirin ko wallahu ma'as sabirin. Allah yana tare da masu haƙuri. Allah subhanahu wata'ala ya nuna sakamakon haƙuri shine alkhairi. Wa an tasbiru khairul lakum. Ku yi haƙuri shi yafi muku alkhairi. Allah subhanahu wata'ala ya alkawari ga wanda suka yi haƙuri suka yi kyawawan ayyuka, zai musu gafara kuma zai ba su lada wanda yake gwaggwaba. Illa allazina sabaru wa amilus salihati ulaika lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Allah ce sai waɗanda suka yi haƙuri kuma suka yi kyawawan ayyuka, to waɗannan suna da lada, wato suna da wata gafara da kuma lada mai girma. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana nuna girman haƙuri, cewa haƙuri babu abin da ya kai shi cikin kyautar da Allah zai wa bawa. Yana cewa ma utiya wa ma a'ta Allahu ahadan ata'an huwa khairul lahu wa awsa'u min as-sabr. Allah subhanahu wataala bai taɓa bawa wani bawa kyauta ba da take mafi alkhairi ta mafi yalwa kamar haƙuri. Saboda da shi ne zai iya yin komai, da shi ne zai iya yi wa Allah da'a, da shi ne zai iya kaucewa abin da Allah baya so, da shi ne zai iya haƙuri akan ƙaddarar Allah. Saboda ka sai da haƙuri da komai yake yiwa, hatta azumin nan da yake bakin mu, inda babu haƙuri ba za mu iya yin shi ba. Sai ka yi haƙuri, ka bar abin da ranka yake so, ka bar ci da sha da dukkan abin da aka hana mai azumi aikata shi, ka yi haƙuri har zuwa lokacin da aka baka dama ka yi buɗe baki. To kaga babu haƙuri wannan abin ba zai yiwu ba. To don haka ma'aikacin jinya yana buƙatar haƙuri matuƙa da gaske, musamman ta'amuli da yake yi da marasa lafiya. Wani baka san irin yanayin da yake ji ba yayin da ya zo gabanka yana neman ka taimaka masa daga abin da Allah subhanahu wataala ya sanar da kai. To a irin wannan lokaci, cikin wani yanayi da yake rayuwa a cikinsa, da wani raɗaɗi watakila da yake ji, ba zai iya jure wasu abubuwa ba. Za ka iya jin wani lafazi daga bakinsa wanda ba ka tsammanin kamar shi zai gaya maka. To sai ka yi haƙuri. Kana iya zuwa cikin tambayoyin da kake masa wani ya ji haushi, don me za ka yi masa wannan tambayar, ya gwaɓa maka magana. To sai ka yi haƙuri, ka dubi yanayin da yake ciki, ka tausaya masa. Wannan abin da yake ciki wataƙila shi ne ya haifar masa da wannan yanayin kuma na rashin juriya, ya haifar masa da yanayin fushi. To saboda haka sai ka tausaya masa, sai ka yi haƙuri, ka danna kai kuma naka taka zuciyar.
Don haka wani lokaci za ka ga mai mara lafiya ana ƙoƙarin ba shi magani ko a masa allura, wani hadda zagi, wani hadda kai duka. Wannan na san kuma ma'aikatan jinya duk kun san da wannan, ana gani. Saboda haka kai a matsayinka na mai taimakonsa za ka yi haƙuri, ka daure, kada ka ce tun da har ya gaya maka kaza ko har ya yi maka kaza to ya je da cutarsa, ba a haka. Ka ɗaukan ka cewa a lokacin kai mai cetonsa ne, mai ceton ransa ne. Wa man ahyaha fa ka'annama ahya an-nasa jami'a. Wanda ya ceci ran ɗan adam kamar ya ceci ran mutane ne duka, ladan da zai samu kenan. Saboda sai ka jure, sai ka yi haƙuri. Yawanci akan samu waɗanda ba su san kimar haƙuri a cikin aikinsu ba, musamman irin wannan. Saboda kaɗan abu kaɗan sai ya fusata su. Inda za su gane cewa wannan yanayi yanayi ne wanda yakan iya sa mutum cikin wani yanayi irin na fushi da sauransu. Su su ga in sun kamu da rashin lafiya ya suke ji su ma. Za su ga cewa irin wannan nafsiyya ɗin suna jinta. Sauraka duk sanda aka doso su da wani abu sai kaga suna ɓata rai, suna kalmomi masu zafi. To haka duk mara lafiya yake yi. Da haka mara lafiya yake yi. Wani daga cikin ma'aikata, a wani likita ne yake bani labari, ya ce akwai wani ma'aikacinsu na cikin ma'aikata, ƙananan ma'aikatansu ne na asibiti. Ya kasance mutum mara haƙuri, mara juriya, ɗan abu kaɗan ya yi ta gaggaya wa marasa lafiya maganganu, ya ta gaggaya feshen baƙaƙen maganganu. Kai ba za ka yi kaza ba, kai an ce kaza, kai kaza, kai kaza. Ba ya da haƙuri, kullum nasiha ake masa, kullum nuna masa ake cewa akwai abin da yake ba daidai ba ne. Sai gashi wata rana matarsa ta kamu da wata rashin lafiya har ta shiɗe ta fita daga hayyacinta. Ya ɗauko ta, ya nufo da ita asibitin a guje, ana tattare shi, ana ƙoƙarin ajibe, yana tutture mutane, yana babban kaɗe su, yana ta maganganu. Sai da aka abubuwa suka nutsa suka ce to kaga abin da kake yi, kai shi ake yi kana faɗa, kai ma yanzu gashi kai. Saboda haka mutum ma'aikacin jinya ya sifantu da haƙuri abu ne mai girman gaske. Haƙuri rabin imani ne, kamar yadda Abdullahi dan Mas'ud yake cewa as-sabru nisful iman. Haƙuri rabin imani ne. Saboda sifa ce mai kyau ƙwarai da gaske, mai muhimmanci ga ma'aikacin jinya, ga ma'aikacin lafiya. Sannan.